Sunana Abdulrazak Ahmad Inkiya, kuma ana ce min Ebola a ɓangaren wasan dambe. Eto, maganan gaskiya, mun yi dambe da Garkuwan Cindo. Kamar damben da muka da Garkuwan Cindo, kaga last 2 years mun yi dambe da ni da Garkuwan Cindo, kuma damben final ne ta haɗa mu na mota muka yi ni da shi. A gaskiya musu a lokacin ina da matsala a hannuna, don wannan kashin nawa ya kare. Kuma tun kafin in zo kwata final na yi wannan raunin. A Allah ya kawo ni final. Kafin Allah ya kawo ni final, sai an zo an kira doctor, ya zo ya yi mun medical check-up, ya mun alluran doki a jikina, ya mun alluran kashe zafi a gurin kafin nake iya dambe, har na samu Allah ya kawo ni na zo final. Kuma ranar final din doctor sai ya ki zuwa ya mun wannan alluran, ranar bai mun ba. Tun ina bugawa ina bugawa, hannuna ya zo ba zai iya ba, ko motsa shi ba na iya yi. Na haƙura na bar Garkuwan da wannan mota a wannan lokacin. To a 2019 kuma da muka zo muka samu muka yi damban mai martaba Sunusi Lamido, sarki na biyu kenan a Kano, muka yi damba da shi damban final. Yaron nan ni ba a taɓa damba da mantaleta ba, ko da basilin ko da wani loko, ko ba haka ba, zafin hannu ne kawai yaji, ya ce baya gani, an sa mai wani loko a ido. Kuma ni lokacin da na samu rauni, ni na ce ba zan iya ba, aka ba shi mota. Lokacin da ya ji zafin hannu, shi ma idon shi ya rufe, ya ce baya gani. Haba, sai a bani nima mota, an ana adalce kenan, sai ba a bani mota ba a wannan lokacin. To a wannan lokacin da abun ya faru a ranan, ba na yin komai sai da shawara. Na kira mai gidana wanda nake takama da shi, Alhaji Tanko, daraktan magina, da Alhaji Aminu mai anguwa. Na sanar da su da abin da yake faruwa, da Bala Jamuje, da Muntar na Amadu, da Bashir nan Kanawan Dabo, da Alhaji Yaro Mina. Na sanar da su da abubuwan da ke faruwa. Sai suka ce to tunda ya dan Liti ya daga wasan, ya ce sai sati mai zuwa ba za a baka mota ba, za su yi bincike akan haka. To ban san dai mai irin bincike aka yi ba, har aka zo sati mai zuwa aka ce an ƙara mai da wasan mu final. Muka zo muka yi final ni da yaron, saboda muna namu ne, Allah na nashi. Wa man qadara Allahu haqqun qadarihi, kaddara musulmi ta kaci. Mu duk kaddara da ta zo mana za mu rungume ta hannu biyu. Wannan yaron a zuciya na ma ni na sa na cire na bige shi. A zuciya na ma ni kawai na riga na kawo na gama bige shi. Saboda yaron nan a damban da muka yi da shi, duk wanda ya kalla damban zai ga damban na rufe shi da duka duka kwata kwata, saboda ni in ya kawo min naushi ma na janye baya samu na. Na ɗaure shi, na rufe shi da duka, na mai kafa, ba irin abin da ban mai ba. Yaron ma muna tazara da shi kamar haka, ba naushi ba komai, yadda ka san an ja raƙumin akalar raƙumi haka na ji kawai gwiwa na ya tafi ƙasa na miƙe. To sai na ɗauki kaddara, sai na ɗauki kaddara, na ce to wannan abin daga Allah ne. Na jawo yaron na rungume shi, na ce mai to congrats, Allah ya taya shi riko. Ina taya shi farin ciki da wannan nasara da Allah ya bashi, Allah ya taya shi riko. Ni ma matsayin da Allah ya bani ina farin ciki, Allah ya taya ni riko da wannan nasara ni ma da na samu. Saboda ka san komai na Allah ne, in Allah ya zaka samu rabon ka zaka samu rabon ka, ko a wuta yake fa sai ka je ka same shi. Maganan gaskiya ina da haushin shi, dan ya zo Kaduna ma ina Kaduna, da ya ji labarin ina gari ko gidan damba bai zo ba. Yawwa, ko gidan damba bai zo ba. Kuma wannan zuwan da na yi wannan satin Lahadin nan, na yi tunanin zan samu Bahagon Mai Takwasara, kuma shi ma ban same shi ba. Amma yaro na ya share mun hawaye. Duk da yaro na ya share mun hawaye, in nan gurin dukan ku za ku sha zuma ku ji daɗin shi a baki, in ni ban ɗanɗana ba ban san taste ɗin shi ba. Saboda haka sai na ɗanɗana, duk Bahaushe ya gane inda na dosa, ko ba haka ba. Su biyu ina da haushin su. Garkuwancin da ya zo Kaduna, ya ji labarin muna Kaduna, yana kusa da gidan Dambe, ko gidan Dambe ya ki shigowa. Na ji labarin za a yi ajan Dogo Mai Takwasara a Abuja a Alaba ranar Juma'a, ranar Alhamis da daddare na sani. Ranar Juma'a da safe na tashi na je na hau jirgi na tafi Lagos, na tafi ajan Dogo Mai Takwasara. Garkuwancin da shi Dogon Kyalli sun taho, sai Dogon Kyalli ya karaso, garkuwancin da ya ki karasowa. To ni ko da yaushe ina cikin shiri, kuma ko da yaushe ina cikin shiri, ko a ina muka haɗa sai mun yi dambe da shi insha Allah. Kuma wannan fansan kamar wannan tafin hannu na ne da nake tabawa alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da Allah na dogara, bana tsafi. Allah gaskiya, malam gaskiya, da ka bu uwa ka bu uba. To duk wanda ya ce haka bai yarda da Allah ba. Ba inda babu Allah, ko ina Allah yana nan. Kuma ko ƙarƙashin ƙasa za ka haka, amma wanda garan ka je ka aikata wani abu, Allah yana wurin yana kallon ka. To babu inda babu Allah, babu inda kuma babu nasara, babu inda babu failure. Yawwa, za ka samu nasara, za ka samu faɗuwa a ko ina ne. To duk inda kaga ka samu nasara, Allah ne ya baka. Duk inda kaga ka samu faɗuwa, sai ka rungumi kaddara. Wa man qadara Allahu haqa qadarihi, kaddara musulmi ta kaci, ko ba haka ba.
Daga ɓangaren yankin kudu, Garkuwar Cindo daga ɓangaren yanki guru zuwa ba da. Allah ka ba mai rabo sa'a.
A ko nisan kira tsakani da Allah da Annabi, ine maka addu'a waɗanda suka baka wannan makin.
Daga damban nan sai gobe. Ya ba shi. Da bashi kai, bashi, bashi kai, kai, bashi yana Musa, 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 Musa. Safiya da shagon Dauda, haka ake damba irin na da ɗin na su shagon kura, ba wani wanda zai ƙwace. In kana wasu ke kwance faɗuwa ce mulki ne. To ka gani? Ka gani?
Tattake yi, tattake yi, tattake yi, tattake yi, tattake yi, tattake yi doki.
A raba sai gobe.
Wannan Takwasara, dogon Ebola. Bahagon Mai Takwasara, dogon Ebola ba a dambe da kokuwa.
Alhaji Allah.